VIP Transport sai Adar.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa mazauna Cote d'Ivoire da diaspora gaba ɗaya masu saurare da kallon wannan shirin zamantakewa, ko kuma ce shirin zaman tare, ko kuma ce shirin rayuwa, duka gaba ɗaya bisa kan Zaman Tare TV. A cikin wannan zaure yau muna tare da wato babban jagoran wannan kamfani na wato Sai Adar Transport, voilà, VIP, a cikin wannan zaure inda za mu yi ɗan tambayoyi tare da shi, inda zai kuma zai waye ma al'umma kanunsu a cikin wannan shirin insha Allah. Malam Alhaji Suleiman, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya harkoki, ya gari, ya gajiya?
To, harkoki da godiya, alhamdulillah.
To masha Allah, a taƙaice dai za mu ji a gurguje, za ka yi ka kwatanta muna wannan kamfani na wato Sai Adar. Muna son ka yi muna ɗan tsokaci bisa kan wannan kamfani na Sai Adar Transport VIP.
To, alhamdulillah, masha Allah, na san da dama wanda suke Hausawa, musamman wanda suke nan Abidjan, Cote d'Ivoire, waɗansu da dama sun san ni, waɗansu kuma ba san ni ba. Amma yau na zo in muku fashin baƙi dangance da abubuwan suka shafi musamman ɓangaren balaguro Cote d'Ivoire, Abidjan. Sunana Injiniya Alhaji Mamman Suleiman, wanda suka san ni kuma wanda ba su san ni ba. Na yi nazari da dama, na fuskanci 'yan Niger idan suna balaguro tsakanin Cote d'Ivoire zuwa ƙasar mu ta Niger suna fuskantar matsaloli da dama. Don haka na zo in kawo tawa gudunmuwa daidai sai Allah. Dan shi kuma na saka nan wannan gidan rediyo na Ja Ustaz domin in yi muku, in fashe muku zare da abawa. Duka tambayoyin da suke ɗora muku kawunan ku, zan kawo, za mu bi su ɗaya bayan ɗaya domin kowa ya ji haske, a samu labari kuma a amfana da gobe.
Masha Allah. To a taƙaice za ka mana bayani, wannan kamfani na Sai Adar Transport, wani destination ne suke yi?
To masha Allah, daga farko muka ɗaga nan ga Abidjan, in za mu je gida, destination kin mu ta farko ita ce Dosso. Daga Dosso kuma muna tafiya har Niamey, bayan Niamey muna tafiya kaman ɓangaren Tawa, Madawa, Galmi, Illela, Bada Gishiri, Mujiya, duka waɗannan muna zuwa.
Masha Allah. To, kamar idan kun fita nan Cote d'Ivoire zuwa gida Niger, wani hanya kuke bi?
To masha Allah, to nan ma mutane suna tambaya suna cewa saboda idan ka ce Burkina an san da akwai tashin hankali, lalle hisbillahi ba mu bi ta Burkina yanzu. Inda muke bi, in muka fita daga nan Abidjan, muka bi ta ɓangaren Ghana, daga nan Ghana kuma sai mu tsallake Togo, daga Togo sai mu shiga mu wuce ta Benin, daga Benin kuma sai mu tsallake zuwa jamhuriyar gida Niger.
Masha Allah. To za ka yi ka ba mu farashin wato garuruwa daban-daban na cikin jamhuriyar Niger?
Masha Allah, farashi daga Abidjan zuwa Dosso mukan ɗauka akan kuɗi jika 70.
Na'am.
Daga Abidjan zuwa Niamey jika 75. Daga Abidjan kuma zuwa abin da shafi ɓangaren Tawa duka, in nace Tawa, Galmi, Madawa, Mujiya, hatta duka wannan jika 80 muke ɗauka. Sannan kuma abin da nake son ƙara haske akan wannan wurin, nace jika 80 muke ɗauka zuwa Tawa. Wannan jika 80 sun shafi kuɗin ticket na shiga mota, sannan kuma da kuɗaɗe waɗanda ake ba ma'aikata ɓangaren in ka tafi. Kenan in ka bi wannan jika 80 duka, mun yi ɗaya, mun yi biyu, mun yi shekaru muna yi, banda su ba kashe kola sai ka zo gida Tawa.
To masha Allah, kamar waɗanda ke so su je gida lundi musamman ranar Atani, yaushe ya kamata su zo da kaya kuma da wani lokaci?
Masha Allah, kaman masu tafiya da lundi muke tafiya kuma muna tafiya da ran Alhamis. Dukkaninsu, Dukkaninsu tashin safe muke yi.
lundi et jeudi. Na'am.
Tashin safe misali kamar ƙarfe 6, 7 zuwa 8, wannan ya danganci da yanayi, amma dai da safe muke yi. To har yau kuma muke sa in ƙarin bayani akan shi, idan kana buƙatar ka tafi ranar lundi misali, to kar ka ce mini sai lundi da safe in zaka da kayana da ita ke da Allah, wannan ba aiki ba ne. In ka san ka tafi tahiya mai kyau, tahiya tsafta, mai tahiya lundi, tun kamar ran Juma'a ya kamata shi bi ticket shi kuma samedi ya zaka shiga wuri inda zai kawo kayan shi.
Na'am.
Comme ça ran dimanche sai ka zo ka kawo kayanka a auna maka, a yi ma komi. Ran lundi tun da safe sai ka san kiya za ka yi.
Masha Allah. To a wannan kamfani na wato Sai Adar Transport VIP kuna ɗaukan caisse?
Masha Allah, mutane da dama suna tambaya muna ɗaukar caisse. Lalle ba shakka a daka ana ɗauka. Abin da sa muka ce ba a ɗauka a daka saboda a daka tana cin kuɗaɗe ne wajen ɗauka, amma dai muna ɗauka.
To masha Allah, kuna kallon wato Zaman Tare TV a cikin wannan shiri mai ƙayatarwa, mai ilmantarwa. Muna sanar da ku da cewa wanda ke kula da komai da komai bisa wannan na'ura shine wato Adams. Za ka kai muna bayani wato a cikin wannan kamfani, kana da wani kira ta musamman a matsayinka na babban jagora kafin mu shiga cikin fashin baƙin ciki?
Ok, a matsayina na jagora ina kira ga 'yan Nijar kamar suka saba, jama'a Allah saka muku alheri.
A duk lokacin da ni sanarwa kuna watsawa. To dan Allah don Annabi, kira na na farko shine duka wanda a nan ya ji wannan bayani, ya kalli wannan, ya kamata kai ƙoƙari kai ma ka sanar da wani wanda bai jiya ba. Saboda saƙo ne, idan kai ka jiya baka kai ba ga wani kenan, shi ma ka ci amana sa za a ciya.
Masha Allah.
Kuma amana gona Allah. Dan haka wannan kamar amana ce, duk wanda ya jiya, kira na na farko, babban kira na shine kai ma ka yi yadda za ka yi ka sanar da wanda bai jiya ba. Saboda shi ma ya ƙaru.
Tahiya cikin wannan kamfani na Sai Adar, zuwa ne kawai kuke Niger ko kuma daga Niger kuna zuwa Cote d'Ivoire?
Masha Allah, daga Niger, daga nan muna tafiya zuwa gida.
Na'am.
Daga can gida shi ma muna ɗaukowa zakkuwa nan ga Abidjan. Na ce can gida kamar duka wanda a Tawa yana iya ya biyo ta ɓangaren mu ya zaka na Abidjan. In ma kana Dosso, in kana Niamey, shi ma duka dai kamar yadda muka saba, shi ma za mu ɗauko ka cikin tsanaki daga gida har zakkuwa ka shigo Abidjan ba tare da ka sha wahalhalu ba da ake sha da dama bisa hanya.
Masha Allah. To a wannan kamfani na Sai Adar Transport VIP akwai lambobin da za a iya same ku ba don kuma don samun cikakken bayani da ya danganci wannan kamfani?
Masha Allah, dukkan wanda ke son ya same mu ko ta ina kake, wannan namba da za ni baku tana kira tana WhatsApp. Ita ce 07 09 80 12 96. Duk inda kake wannan namba tana yi. In ma WhatsApp kake so sai ka yi min bayani, ko ma kana gidan jamhuriyar Nijar in kana buƙata ka taho, wannan waya ta, wannan namba na basa ta isa. Sannan kuma da Allah da Annabi duka jama'a, kullum ina bayani. In za ka zo wajena ka kira ni, ka kira ni, saboda ina da abokan aiki, mu maka tarbo na musamman. Ba na son za ka zo wajena, na san wuri, na sa Adjamé ko ina na sani. A'a, ko ka sani akwai abin da baka sani ba. Ina kiyayewa da tsaron kowa da kowa, duka wanda zo wajena ina maraba da shi kenan, tun wanda ya fito gidan shi har ya koma gidan shi lafiya. Don haka kullum ina jaddadawa, in za ka zo wajena ka kira ni, to injiniya lokaci kaza zan zo. In ma ba nan zan samu mutane na musamman su tarbe ka inda nace maka ka zo wuri kaza.
Masha Allah. To a cikin wannan kamfani na wato Sai Adar Transport VIP, wani irin ƙalubale kukan samu ga al'umman da ke balaguro cikin waɗannan motocin naku?
To lallai ba shakka ƙalubalen da ni nake fuskanta a nan shine, ka san, aka ce dambu in yayi yawa baya jin mai.
Baya jin mai, gaskiya.
Kuma Hausawan mu, so da dama aka ce ai kaza, abin da ka ce ai ba shi ba ake yi. Kamar yanzu na maka sai kuma wani sai shi yamma.
Idan ka ce a yo gabas, sai a zo Gabas.
Ina fuskantar ƙalubale musamman ina ba sanarwa. Ina ba sanarwa wani in ya je sai ce lalle eh to ni ba zan je ni da kaina ba in ɗauki ticket. Ai na san wani ɗan uwana shi ɗan kamasho ne, ya shekaru shekaru yana aikin kamasho. Shi zan ba kuɗi, zan je kuɗi na je wajen Sai Adar ya ɗebe min ticket. To alhali kuma hakan ba haka take faruwa ba. Kai ka ba shi kuɗi ko kuna ku biyar ko ku 10, sai shi kuma ya je wani waje. Ka riga ka ba shi kuɗi. Ka gani wannan shi ma Hausawa da Allah akwai yadda, amma dai namba ta gata. Kuma duk wanda kira ni kowane lokaci ba wanda kira ni ba amsa mashi, ba wanda ya mini vocal ban maida mashi. Dan Allah a kiyaye. Namba ita ce ka kira, zan ƙara maimaitawa: 07 09 80 12 96. Zo da kanka ya fi saƙo.
Ko da ke bisa écran wannan shiri kuna ganin lamba da ke nan na défilé. Yanzu haka muna bayani a wannan kamfani na Sai Adar Transport VIP a nan Cote d'Ivoire, musamman Abidjan, ina ake samun wannan kamfani?
Masha Allah, inda ake samun mu wurare guda biyu ne.
Na'am.
Na farko shine Adjamé Nouvelle Gare, inda kowa ya sani. Idan za ka zo kamar wani bani ko da na aka aihe ka, duk dai ƙarshen sanin gari kenan ko, to ka kira ni. In ka kira ni zan ce maka lokaci kaza ka zo wuri kaza, Adjamé Nouvelle Gare.
VIP Transport Sai Adar. Motocin ƙasar mu masu inganci.
To masha Allah, za ka yi muna ɗan tsokaci dangance da wannan kamfani na wato Sai Adar Transport VIP.
Ok, VIP kamar da kai bayani za mu muku tsaraba ta musamman saboda wannan zuwa kan masu kallon mu. Dukkanin wanda dalilin wannan zakwar ni ta ɓangaren jama'a, duka wanda ya kira ni ya ce min na saurari wannan émission, mun san yadda za mu yi, za a yi maka rahusa a gyara na musamman ko ɓangaren jiki ko kuma ɓangaren kayanka. Sannan abu na gaba kuma ni ne na sa kaina ba wani ya sa ni ba. Kullum ina iyakan na ƙoƙari ta ganin cewa na kawo gyara, na kawo ma abubuwa na musamman ta ganin musamman ɓangaren balaguro. Don haka ni lalle insha Allah ban ce na yi kowa ba, amma dukkan wanda ke son ya tafi gida Nijar ko kuma tahowa, in ya biyo ta wajena, za ni baka hasken lamari. In ma baka son wajena Sai Adar, duk motar da kake so ko ba tawa ba, insha Allah ta'ala za ni maka bayani, in kana buƙata zan kai ka can.
Masha Allah. Ok, duka al'ummar Niger mazauna Cote d'Ivoire da diaspora gaba ɗaya muna muku kira gaba ɗaya, duk wanda ke so ya je gida cikin nishaɗi da walwala, ba ku ba matsala, ba matsala, ba ku sai kamfani guda kawai, ita ce wato Sai Adar Transport VIP. Insha Allah Ku je lafiya.
VIP Transport sai Adar. Motocin ƙasar mu masu inganci. VIP Transportation sai